Ɔdɔ, ɔdɔ ewu. You want me to do more? Kɔkora manfɛre sɛ ɔbɛsi wo hwene. Yɛn nso yɛde aduro bɛtare so. Hyehyɛhye shame on you. Aba yɛde bɔ takyi, yɛde bi bɛbɔ bande bi. Sɛ na wo bɛmia me. You can lie your way to power. You can do all propaganda. Dollar rate will expose you.
The dollar has broken jail.
You are pathological liar. You lie for living. Lies are your hobby. Google and Wikipedia recognize you as a liar. Your talent is to lie, lie. You promised me heaven and earth. You promised me the whole universe. None of them has been fulfilled. You said if I give you power, I will live like in heaven. Look at the way I'm suffering. Wokɔ he? Wodi atorɔ kum ɔman.
Woatorɔ bɔ man o.
Ɔmammɔfoɔ te sɛ wo. Ɔdɔ. Ɔdɔ. Ka nokorɛ. Ɔtorofoɔ. Ɔdɔ. Ɔdɔ ewu. You want me to say more? I have something to tell you. Sit down and cast your mind back. You see how you destroyed yourself. Ooh, baby,
God have mercy upon us.
Ɔdɔ ye, ooh, baby.
If you give me thousands of Ghana cards and $1 US, I will choose the dollar.
Subhanallah, sannu. Nana kafra.
Hey, you be mumu.
Campaign na tonsuo.
You dey smoke igbo.
Oh, bemia mi. Wo ne Kwaku Tia mo bemia mi. Ɔdɔ ye o, mo bemia mi. Wo ne Kwaku Tia no mo bemia mi. Ɔdɔ. Ɔdɔ ye. Ka nokorɛ. Ɔtorofoɔ. Ɔdɔ. Ɔdɔ ye o. You want me to do more? Kɔkora manfɛre sɛ ɔbɛsi wo hwene. Yɛn nso yɛde aduro bɛtare so. Hyehyɛhye shame on you. Aba yɛde bɔ takyi, yɛde bi bɛbɔ bande bi. Sɛ na wo bemia me. You can lie your way to power. You can do all propaganda. Dollar rate will expose you.
The dollar has broken jail.
You are pathological liar. You lie for living. Lies are your hobby. Google and Wikipedia recognize you as a liar. Your talent is to lie, lie. You promised me heaven and earth. You promised me the whole universe. None of them has been fulfilled. You said if I give you power, I will live like in heaven. Look at the way I'm suffering. Wokɔ he? Wodi atorɔ kum ɔman.
Woatorɔ bɔ man o.
Ɔmammɔfoɔ te sɛ wo. Ɔdɔ. Ɔdɔ.
Nokorɛ, ɔtorofoɔ, ɔdɔ, ɔdɔ e.
Do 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 yankwe, yankwe. La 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 yankwe, yankwe. Africa rich, we no be poor, but they just they make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be fat. Them go they fill them my bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go they fly to Europe for health issues.
Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo, barkanmu da dawowa and wannan sashi shine sashin nan na siyasa. Yes, idan kaga kaman mun kawo tebul haka mun zama mun kare kafa shi kenan, shi mu ce mu an shi bakoncin waton wakilai ta ga jam'iyyu, manyan jam'iyyu guda biyu. Ai kun san ba jam'iyyu guda biyu kawai ke Ghana ba, akwai da yawa. Yasa manyan jam'iyyu guda biyu, wato jam'iyyar NDC da kuma jam'iyyar NPP, ko in ce jam'iyya mai mulki a wannan zamani, jam'iyyar NPP, da kuma jam'iyya mai adawa, jam'iyyar NDC. A ɓangaren jam'iyyar NDC dai muna da waton Honorable Alhaji Jibril Maestro, wanda ke ya kasance communication officer na waton Ayawaso North kenan. Ayawaso North da mun san unguwa da ya fi shahara wurin shine Mamobi ko? Na da Accra New Town. Yes, Mamobi da zuwa su Accra New Town
da makamancin su. Wani suna da suka ma kace Ayawaso North sai ce Mamobi, Ayawaso East ce Nima.
Nima, yes.
Instead of Ayawaso East, Ayawaso North ce sai Nima, Mamobi.
Mamobi.
So yeah.
Right, so Alhaji, sanda zuwa.
Ambassador, na amsa gaisuwan ka.
Na yanzu dai light ya zo ko?
Jiya ina abin ga wurin bridging kunan ga. Around 7 to 8 da ina neman load mota. Ba.
Aka kashe.
Eh, sai gaba na ya fa nace in cikin gara kashin ga to kauye ya za abin zai kasancewa. Kafin kai wurin mu na dundum ne.
Dundum.
Yes, ya zo ma around 3 to 4. Sai na tashi da sauri, ka san yanzu akan ga yanzu akan ko baka so ka tashi kai nafila ma, ka tashi kai nafila saboda ba light. You can't even sleep, you understand me?
So, but that's a blessing in disguise ko?
Eh, by force blessing kenan yi. Because ya kamata ka futa kadan sannan ka yi mi ka tashi ka yi Eh, amma yanzu no, throughout ne.
nafila.
Isa kana cikin lorin nake zo na mutane baki suke ta yi, kwana suke ta yi.
Eh, asuba, after asuba dai it's normal.
No, like wani I mean, akwai wata dai kamar ba da ba light nan.
Ka zo cikin
So from 7 to 8 na wai mai bakura mai funu irin yaran na na fura su ne. Mitimin da yanzu yana mi kam kura na mitimin ya da kira because from my family. That is where in the Ghana yake ke ga.
Amma yanzu wai batun abin ga ya zo kasa.
Ya zo kasa, na ce ko gobe, jiya kan ga wurin ku nan ga duka an yi light off. You know, an yi light off, dodo kuma an yi light off. So you see, sometimes ba, I mean, in dai kamar yana manya ke faɗa kan in ka ce kamar manka ta yi kwana. Lokacin abinci yake ko kai noni za ka ji jiki. In reality ya mata yanzu ko ya kai kafar mutane kamar this what is happening, amma na magance. Kasan mutane sun fi respect wannan o. You understand me? Sun fi respect wannan. Kamar yadda abin da ya faru da Bawumia da batun yariyar nurse na. Da je zai propaganda. We have my opponent has abolished nursing training allowances. I have restored it. So can you trust my opponent? Wanda ya abolish nursing training allowance da ni da na restore abin gan nan lokacin da yake answers na duba what is happening. Wanda fundamental week da san jira was supposed to. Ita yariyar mata ta tambaye shi kamar ba ni gaskiya batun nurses allowance na the videos all over the place. Za ni third year ke ga kuma last semester na ke ga ko alawa bai zo ba. The whole propaganda vice president made Ya ce mu duniya kaman ba he doesn't even know whether ana biya ko ba biya ba. He's going to follow up wurin finance minister, ya push hard. Really?
Shi maybe shi su sun tun ba da wannan go ahead da makamancin su a ringa biyan, but they are not aware kamar the money is not coming da sauransu.
Na ce ba this is public program. Yariyar nan musulma ce, ta ce kamar teddy yake ga last semester ala wannan bai zo ba, kuma ta faɗi kamar ba some people cannot even pay their school fees balle su zana exams. Kana zo na wurin kake a baka stiya.
So
Baka stiya ma ba san lorin nan ma ba tiles ma ƙarƙashin lorin nan ma.
Sa mu duba, maybe in ya je gan finance minister ba shaka abin ga har election yake.
For the way for the way it's sometimes ma it's good kamar yanzu aka ga irin yan siyasa nan za ku je wani su mindful ba ko ina ke propaganda ba. Mun muna kiran shi a yawa suna ma mu bi ne muna kiran shi da yanzu abin da ta kamar ka ce mana kamar kowane shekara ka ba mu 4 million, 1 million per constituency, yanzu shekara 7.
Ba shi ce ba, Akufo-Addo ya faɗi.
Na ce akwai video da ya fito bakin shi, we will pay 1 million per constituency from bakin shi, one district one factory.
Ba gan kuɗin ba.
Ina yake?
Ku tambayi MC ku mana.
Wa?
MC ku.
Really?
Eh.
Isa wuce yana bayar kan aboye ko?
Maybe ku tambayi MC.
Eh, okay, mun yi opportunity kamar yadda yaren ta tambayan nan in general public, wannan ma ya faɗi muna.
Maybe ya ce ku je ku ga MC nan.
Ya MP dai yayi aiki ba da MC ba.
Eh, ai ka san MC shi MP na is an NDC. Ai MP Ayawaso North is Honorable Yusuf Jaja.
NDC MP.
Yeah, Honorable Yusuf Jaja, da safin ga muna gaida kai inda kake da mata Hajiya Farida Jaja. Na'am. Hajiya is a very good woman.
Yeah. Ba wannan kuma abin ga Garadima na.
Na'am.
Garadima can ba wana Flatland, Abdul Fatah. Gaskiya mutumin kirki, ina tada mutanen kirki, amma is one of the best. Abdul Fatah Garadimar can ba wani Flatland. Mutumin kirki ne, ina gaida shi ƙwarai, Allah taimake shi. So I mean, it's good kamar yes, wanga abin ya faru saboda ya set platform.
Allah kuma ya sa kirki gaban
Propaganda will not have its way now.
Yeah. So like I was saying that Ayawaso North, the MP is an NDC, ka gane ko, MP.
Sai MC na
So MC na, of course, na NPP ne. So maybe ya zo wurin MC, ai kasan gwamnati ba zai daga shi ce kamar MP gashi nan kuma
Shi da kanshi su ne sarakan propaganda.
So for that matter na
Amiri, Amiri, ka san Amir, ka san
Don wannan maganan da yake ce ba ya yi wannan magana ba.
Amiri, ka san wanga platform babban platform da mutanen masu daraja na duba.
So Na Na kallo, na.
Kuma muna educate, inform, entertain.
Na.
Ka san sometimes ka zo ka yi maganan ga kamar yadda ba mu abin ke kamu shi zuwa kan ganna, whatever goes around comes around. In ka zo ka yi magana, one day they will play your voice, it will catch up with you. Yanzu akan gajiyan na ba sai ne ya shiga mota ya wuce ba. Yes, it's a fact. Yanzu aka ina faɗi on authority kamar ba 1 million per constituency in Ayawaso North. Ina throw challenge for municipal assembly da ko menene, they should make time and come here and tell us. Ni, I'm coming from there, kuma I'm not just a backbencher, I'm a frontliner. Ko me ke faru in and out about Ayawaso North, I know. No 1 million per constituency da ya zo wurin ba mu da one factory. We have a municipal assembly in Ayawaso East and Ayawaso North. Ba wannan abu da suka faɗi muna. You see, in reality, ya da na so irin Bawumia ya je ko ina ma yana bana hankuri. Ka san ne yayi sau lokacin nan ma su jami'i suka tura ni je yi kaza kaza, suka ce min kaza ma inda bi yake ku ya hankuri kaza kaza. Amma when you want to repeat 2016, 2020 na, people will expose you. Kamar jiyan nan, I mean, ya zama kamar one of the best video in social media yana fly ko ina. Jam kin samu wani, kin samu video?
Maybe bata gani.
Na tura miki yanzu ngono.
So that's Alhaji Jibril Maestro na NDC kenan, and then also NPP, wato tana cikin wato officer ne na communication and operation a nan Madina. Is it Lankwantanang Madina constituency ko?
Madina Municipal.
Madina.
Amma Madina is constituency.
Constituency, yes.
And Lama.
Okay, so it's Lankwantanang Madina Municipal. Okay, and then Madina constituency.
It's the same.
It's the same thing. Okay. That's Hajiya Jamila Isaka. Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Mun gode ma Allah.
Ko dai kun kwana light ko?
Oh, alhamdulillah. Yanzu mun ga improvement. Alhamdulillah. Muna ga improvement cikin Problem da muka samu kwanaki, ban ce dumso, ana dokan light, domin dumson da muka experience lokacin Mahama, a ba mu wish mu gan wannan dumso kuma yanzu dai ana dokan light, amma alhamdulillah yanzu akwai improvement. Mun ga improvement.
Ajiya, Waye wani zance all die be die wani lokaci ne wai wannan zance aku faru ko? Okay, so all off be off ko?
Amma akwai difference cikin kai da kanka kai ka faɗi gaskiya.
Mutuwa duka mutuwa ne.
Mutuwa duka mutuwa ne, amma akwai daban ciki.
Kashewan light duka Oh, ko.
An doki light within maybe 1, 2 hours, 3 hours an baka light, da wanda da ka je for the whole 12 hours ko wani bi ma 24 hours no light, kana cikin dufu, very embarrassed, business na flop, aiki mutane na batawa. Sai ka ce wai ka compare da wanda da ka je 2 hours, 3 hours, bai yi ba gaskiya wurin. Yasa mun ƙoƙari mun kawo improvement cikin light.
Oh, kun ƙoƙari ko.
Eh.
Alright, so ko bari mu fara da first story mu na yau. Mun san yanzu one of the big issues na is has to do with the voter registration exercise na nake go on. Inda muka gani cewa EC dai jiya sun yi wani press conference, suke cewa gaskiya I think mutane sama da 251,000 ko?
Yeah.
Yes, sama da 251,000 an register su for now. Wanda yake in breaking shi kamar 25,000 a day kenan. Yes, amma dai cikin maganan ina gani deputy chair na Dr. Bossman Asare ya yi wani magana jiya and he was referring to the political parties. So yanzu ba mu san wani political party ake batun shi ba. Cewa wai we won't make the serial numbers available to any person. So with the limited voter registration, where political parties must stop busing and encouraging minors, foreigners to register, in ji Bossman Asare, wato minors da kuma foreigners ana register su, inda mun ga ƙalubale, cece kuce da dama inda suka faru, but yanzu ba mu san da waye ke ba, ko da NDC ke ko da NPP yake. Ina gani ko kun warware mana wannan magana da safe na ma Hajiya Jamila, bari fara da ke.
Mr. Bosman ya yi, barin doki wanga lokaci in gaida manya na. Honorable Robert Lamptey, insha Allah, Allah ya yarda.
Okumkom kenan ko?
Okumkom. Allah ya bashi nasara ya karɓi mulkin hannun Sasu ya ba 'yan Madina.
Okum kenan. Oh, so it's Okumkom versus Xavier Sasuko.
Eh, da muna da independent candidate kuma Madina.
Lawyer Xavier Sosu kenan ko?
Yes.
Okay.
Eh, a karɓi hannun gay promoter so mu yi mu move Madina forward.
So Yeah, that's I wanted to ask that.
Lawyer ka.
Lawyer,
Sannan ina gaida bosu na guda Nasara, inda yake mutum kirki ne ƙwarai, Allah ya mai kiyaye shi, da chairman na, chairman ba yawa, manya na da woman organizer, deputy woman organizer NO1 Nasara, deputy Nasara, duka na gaida kowa. Allah ya je mu lafiya. To, kan magana Mr. Bosman.
Ina tama Honorable Sosu ya taɓa wani magana dai, I think in regards to wannan LGBTQ plus, but there wasn't any cikakken abin nan cewa ya promote ko ya kare hakanan.
Ya yi magana cewa wai in Ghana bai accept ba, Ghana ya stand chance of missing a lot of international opportunities. Isa inda kana cewa in ba mu yadda mun karɓi.
I know, you see, sometimes I think that maybe ya faɗi mana the reality, can you understand, regarding the economy da ke tafiya, ka understand? Ya ce kamar, look, gashi na, and we saw that ko bai faru ba. I think there was some akwai issues haka nan da ya faru ko, and he quoted
No, bai yi plain. We have Sam George who is from his camp, from the same party.
Yeah, and it's fighting, yeah.
He's on its foot.
Yeah, don't you think
internationally duka yayi magana wai no.
Don't you think kamar kun misquoting shi?
Ba mu misquote shi ba. I hope video na ya fita kan phone.
No problem. All right, so let's move on. So magana Bossman Asare.
Yanda boss yayi magana, Mr. Bossman, ina gan ina magana ma both parties ne, domin in ana exercise hakan ga, even though it's for the country na, the main stakeholders na shine NPP, NDC and other parties involved. But in ka duba Ghana, the major political party NPP, NDC, so ya bari other parties na ba su sa kai.
Cikin exercise ga match kamar NDC da NPP, Because they are the majority, so they have more interest in it.
NPP.
So kan lamarin da wai machine ba da serial number, ina gan it is in its right direction, domin kun ajiye mu as neutral body mu duba muku kan lamari. So in machine kuna insist wai saboda machine ya bace mu ba ku serial number, me da ka yi da serial number? Kuma ka san lamarin EC ba lamarin NPP ko lamarin NDC ba ne.
Na.
Ina nan ma kowa ne. So mu muka ba su mulki su duba mu, suna drive da ba mu right direction, then we have to be in line with them. Amma kan mu yi kamar da mu zo mu gwada musu kamar abin da da su yi, kamar suka yi wurin ba su san aikin kan aikin su ba. Sun san abin da suke yi. Kuma at the end of the day na EC nan being neutral na, muna son kowane abin da da su zo su ba Ghanaians, Ghanaians su iya su riƙa su accept kamar yes, because they are independent, we are going to accept whatever the outcome they will give to us. So I think it is in the right direction. Kuma sannan cewa wai ana register minors, foreigners, my brother, maganan gaskiya ne. Some of us, the political parties na, especially baba nan ga, kaga mutanen shi ba easy ba ne.
Wani baba?
Mr. Maestro, mutanen shi ba easy ba ne.
Su wani Mutanen shi NDC ko?
Eh.
Okay. Me suka yi?
Suna da ƙoƙarin wannan ne.
Ƙoƙarin register foreigners da minors?
Yes.
But on people below 18 years.
Oh, kagan gashi an kama a whole constituency secretary, an arresting shi for registering five minors. A whole proprietor of school da ka iya kai da yaran magana to desist from any attempt da wani political party da zai zo kofan su ya ce wai ku zo in je in vote, in register ku, in ba ku kaza, ya ce ka ku je na. Shi da kanshi ya doki wannan opportunity don ya zama proprietor of a school, yana kwashe yara yana zuwa register su. Ban da sure ma parenting sun yi aware of it, because we are in a digitalization era now, and every mistake in da ka yi kan information ka ya affecting ka in future.
So a constituency secretary na NDC?
Eh, daga Mpoho.
Mpoho.
Yes, an arresting shi for doing that. Kuma muna involve minors because we want power, which is foreigners, which is very bad. The implication is dangerous for you as a Ghanaian.
So, So an kama NDC kuma for registering foreigners?
Ke Ghanaian. Oh, no, No, that one I'm just saying it because you are a Ghanaian. You are entitled to exercise your franchise as a Ghanaian citizen. Ke da ka je ka make decision by voting whom you want to lead you in future. And therefore, you registering foreigner, you are telling the foreigner to come and take a decision for you, which is very bad. So I think it should go to both sides, both NPP and NDC. Come we wasa mu involve registering foreigners, because I have experienced it in 2020. It wasn't easy in Medina here. Some of our colleagues from the other party, the way da suke force kansu ana register yan Niger as Ghanaians. Kuma ka san muna Hausa, amma Hausa mun nan ba daidai da nasu ba. So me shi zo haka, I was then an agent, so I only interview you through the language I go, no, you cannot make decision for me, you are not a Ghanaian. Shan ta me kaka damu kanka, ban yan tashi in je Niger yau kuna register exercise in ce da ni ji wani. The fact that I'm in Niger doesn't warranty me.
But were they brought by su na mutanen na wani political party?
In je yi wani. I've challenged them.
Political party ya kawo su?
Yes.
Ya kawo su?
Yes.
Da NDC?
Yes, then.
Ya kawo like Yan Niger?
Then. Yes, I've challenged more than five. That was then.
But But Ghana na accept dual citizenship?
Amma this year, Yes, amma this year ngan alhamdulillah, both parties na ya kaman tension, amma ba mu gan an register an kawo foreigners nan ba. Being it the main reason kaman ba this time around nan ba kawo exercise nan to the main polling stations nan ba.
So you support the idea of exercising a bar shi Constituency offices instead of taking it to the polling stations.
Exactly, I support it. Yanda aka bar shi, the district Office is very good, and because of the emergence of the police officers being here, don eje polling station na kagan police guda biyu.
So the presence of the police, I mean,
Yeah, it scares the foreigners away.
But what about akwai mutanen Ghana da kansu da ke suna tsoron police, like yana wani tension na zuwa ya faɗi kan mai shi.
In ka zo nan, they are there to make sure peace prevails there.
In ka ga, the heavy heavy abin na police abin ga na presence nan.
So in dai ka san you are okay, ba ka zo ka yi fraud ba, you are a Ghanaian, why must you be scared of them?
And what about the queues nan da sauransu, when it comes to the queues nan da makamancin su, because abin na yin shi just the office guda kawai instead of polling stations, whereby da queue na yayi mi ya dan rage, so a person come and then spend the whole day at the registration center. Meanwhile da an kai shi can da abin ya rarraba.
Na ga queues nan, ko can nan ma akwai queues. Yaran su zama the whole day na ba easy ba ne. It's not an easy thing, it's very, very hectic. Amma an da yi saboda we should have credible voter register. Before you get something in life, you have to sacrifice for it.
Because na san relative da ta fito school ta zo from Kumasi, za ta zo ta register ta koma back to school, and yaushe za ta samu, Allahu alam, before ta koma back to school.
Ta samu insha Allah, don jiya na kai wasu hakan ga nike ma magana bai kai kansu ba. Yau da safin ga they call on me, I told them I'll be there with them.
Oh, kin kai su?
Yes.
Su vote ma NPP?
Oh, it's not there to register as a Ghanaians.
Oh, okay.
As a Ghanaians, they are entitled, domin sun samu 18 da wani months ma school ya releasing su, su zo su register. So entitled to it.
And then on the Nigerian issue now, I thought kasan akwai irin issue of dual citizenship, and maybe you can educate me on that more, because issues of dual citizenship, a person can be mutumin Niger at the same time ya zama mutumin Ghana. Is it possible?
Exactly.
Don jiya ma mun ga President Akufo-Addo ma ya ba wani citizenship.
Kagan kama ba da
ba Amurka Steve Wonder. Therefore, when you have that dual citizenship and you can vote in Ghana, right? And you are still mutumin Niger. Is it like that?
It's not like that.
You vote for just one country?
Yes, it's not like that.
Just one country.
It's just one country. Secondly, kuma na it's a process.
Okay, to become a citizen.
Yes. Wani kaman, excuse me to say, brothers don mutum duka dan wanka ne. Brothers mun da ke yawo kwasan scraps. We have Malians, we have Nigerians who are doing that business currently.
Yeah, and we have Akwai kuma mutane da yawa da na sani from the north.
Akwai mutanen Ghana kuma from the north who are into it, but majority are Malians and the Nigerians who are into it now.
Nigerians,
Ba kai ka doki wannan, these are the people that opponents mu, the NDC, normally targets. So these are the people I'm talking about. But when they je into processing shi ye samu citizenship in Ghana ba. Kagan, which is very dangerous. Shi ka tambaye wani ma ana ya bashi an ce hometown she an zana mai ba, out of lack of education bai san abin da zai faɗi ba. In kai magana shi ya baka takarda wai ka duba. Must you show me your hometown? You don't know your hometown? Ka tambaye wani shi ce ma Tamale Salaga. We don't have anything Tamale Salaga in Ghana here. Tamale is a town on its own or a town on its own. Salaga is a town on its own. Na Baba Shefto Salga. It's a true interview na. She ka gan kaman ba bai san komi ba, an dai ba shi ni, an dai ba shi ni ya zo ya take decision a register shi. Kaga na and they are happy.
Maybe ba
Ya fito Tamale. So,
Out of ignorance na they are happy because na samu card in Ghana, but implications da dai zo ma as a Ghanaian na is very dangerous. Ya zo ya take ma decision da maybe ke as a Ghanaian baka son ka take wannan decision, and whom are you going to blame? You blame yourself. Don muka zama muka yi shirin wai NDC ya yi ko NPP ya yi, at the end of the day in ya zo dai affect, bai affect NDC kadai, bai affect NPP kadai, ya affect mu duka.
So kina nufin cewa maganar Bosman, Dr. Bosman Asare da NPP yake, because, sorry, da NDC yake, don suke kwasan foreigners, su mutanen Niger musamman, da kuma minors ga har ma kin bada misali constituency secretary da aka kama shi ya je ya register minors guda guda biyar, so da su NDC suke ko. But then kin nufi cewa shawara ne ya ba ku duka, ko ba haka ba?
Haka nan ne.
Aha, amma kin tuhume su, ko ba haka ba? Kika ba da practical examples. Aha. All right, honorable.
Yeah,
kaji wayannan zattutuka ko?
And then also maganan da Bossman Asare ya yi.
Well, farko abinda ke cikin kagan, in reality mutane kamar su Bossman Asare, already mun san su wani ne su Bossman Asare, su wani ne in the first place, because
In ka ce su wane, kamar ya?
In the sense that
Bossman Asare mun san shi, shine deputy chair na Electoral Commission na Corporate services.
Corporate, services.
Yeah, he was former this NPP patron in Legon. That was, we have TIN and they have what do they have?
TESCON.
TESCON, yeah. And this is the no fact ko ya san wanga abu. Kamar this is the man that has worked with NPP. Sai aka reward shi zo wannan commission.
Matsayi.
Yeah. So in actual fact, kasan in za ka yi ma wani magana, ka duba ya ke kike. In the first place, we are mun samu problem da yawa da Electoral Commission, especially ita matan nan da kaninta Bossman Asare. NDC sun bar sun san cewa kamar abin da suka yi the other previous times na, it won't happen now, because muna duban lamarin su sosai, because abin ga, I mean, Ghanaians want change and the change have to come. Isa maganganun da suke yin gari ko what expect them to do ne kan ba abin da suka yi alkawali da parliament and people of Ghana na su yi wannan abu. Ka san first day da aka fara registration now in Ayawaso North center mun nan, I was surprised kamar sister na tace kamar ba ta ji daɗi kamar an kai registration daga center.
Ta justify it.
Amire, to be honest with you, inda muna cikin unguwa ne kamar yadda NDC ya taba yin nan, a kawo daga polling stations nan, wani ya shigo ka gane kamar wanga mutum daban ne. Kamar misali, yamma mu bi ni maduka mu kwashi kan mu je Ridge Hospital, haka ne identify kamar wanga bai fito unguwa ba, ya za gane? Amma izan polling stations ne, na san this where I vote, na san mutane suke live unguwan nan, I don't know, ba na san waɗanda suka kai 18 years, iyayen kowa mun san juna cikin unguwa ne. Amma an doki ku an kai nisa, kasan su nan, because of we don't know me yasa, I don't know, kaman ba saboda rashin jin ko rashin tausayi ko menene suke wannan abu, because even parliament MPs duka sun ba su hankuri kan ba a kawo abin na cikin unguwa. American of course da yake course mu, in za ki kai yara daga Electoral Commission, daga Ridge Hospital office, district hospital suna, you have to bus them, ka ba su abinci in and out. And look at this economy da muke cikin ga. Amma duk da wannan duka, su because of them they have the money, ba ruwansu.
They have the money.
Yes, because they did not oppose on that. Mun gwada abin ga cost. Ka san wani wurare na nan kuma, I mean, sai da an do kwale kwale, they have to use canoe and go and register.
to cross
Wani su farming communities, ya mata a je a bi cikin rafi, a je a sana a je a register.
Amma da je a register su polling station shi, it means kayan nan kuma an doki across ruwa, is it not the same?
An ba su cost AC, an ba su kuɗi su yi wannan abu ai. Yes, parliament ba su kuɗi su yi wannan abu.
So the difference here is the budget, the money.
The budget, an ba su kuɗi kuma ka san su yi mu mutane kariya. You see, sometimes ba ka san su na ba san kaman ba ana lura da su ba. NPP wai ba dumso, then the EC za su yi budget for this limited registration na suka zana kamar saboda dumson na sun sai generators.
Saboda power crisis, saboda dum siye da maintenance ɗin nan.
An sai generators.
Maintenance.
Mutane bunga ina ga daga baya suka tuna kaman ba, ah, abin ga Jack Toronto ya yi kaman ba dumso.
Wane ne Jack Toronto?
You understand me? An yi kaman Jack wai ba dumso kaza kaza.
Kamar ya address shi da kyau.
Akufo-Addo.
Ya address shi Excellency.
President
Ban man land ba sannan, you see.
Ya address shi.
Ka san, to be honest with you, ka san ba Yes, ka san kaman ba, Amir, to be very serious, EC ya masu gane kaman ba this election za mu ga gane suna da interest sosai.
President Akufo-Addo. No.
Isa a bar muna irin wannan irin kukwana sai stories nan.
Oh, really?
An ce ana register minus the foreigners. Yanzu haka inda muka as a nation with their digital man, bamistiya no, bamistiya no, bamistiya no, ba mu samu gadgets za su identify kamar wanga bai ke ba. The issue is that kamar muka je ka ga NDC agent, NPP agent, the other political party agent, in kana doubt to age wani ko his nationality na, you take a challenge form. After that na akwai inda ake meet A interrogate mai shi kan ba ina ka fito, ina ka fito, kaza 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 nan. So kaza because of so to attention mutane, what they really want to do for the NPP. Wannan suka kawo kamar an kama wani ya raise mutane kaza kaza kaza. This is a teacher who knows their age and everything, you understand me? So because of mutane su gane kamar ba this is what people are doing, this and this and that.
It is the fact.
So in reality now, in reality now, kaza baka you can't jump into conclusion.
Kaka the
No.
You understand me? I mean, sai da kawo takardu na yaran na kaza kaza, kaga wannan nan, kaga small is, amma you underage is 8.
Because I wanted to mention that one too.
Yes.
Sometimes.
Duba jiya kan ga Madina an kama wani for registering twice.
Yeah, but the EC, EC
Wannan wannan ignorance ne.
Mutanen ka suka kawo su ai.
Yeah, you see, sometimes ba, Amiri,
Suka kawo
No.
akwai wata ta I'm coming, I'm coming.
Ya register photo. Domin wani coins kananan da aka da ba in ka kare registry.
I'm coming, I'm coming. I'm coming. Amiri.
New one, new one.
Ezo yana register kanshi.
Ajiya new one.
System ya doke shi, kagan amfanin digitalization ko inda an yi shi no manual ne da ya je through.
You see, digitalization ke faɗi wannan.
Kagan da ya je through.
Kuna nan ga
Da ya ajiye hannu no shi system ya pick.
Digitalization, Amiri, Amiri, the whole digitalization an zo under full glare of CCTV camera, aka sata machines biyar under ECG, EC, Electoral Commission, ba su
Aka tambaye shi ka register yana ne aka ka register.
No, Machine aka saba, the digitalization it's a system.
gane ba.
It's like
So I mean, are you saying kan ba wani ya zo doki laptop wurin ku nan ga guda biyar with all your CCTV camera cannot identify Yes.
No. the person?
So ina man digitalization?
Maybe ya sa mask ai.
Sun ce ma in ya sa mask, an ce ma ba investigation ne.
Eh?
Maybe ya sa mask.
Ka san from day one da NDC ya raise wannan issue ne, suka ce muna kariya ne. Daga wasu suka ce Eh, ba sata ba.
Kamar ba sata ba.
You see, that's why you can't trust Boss Masabi da matan nan kenan.
Ah, kayan da aka gani wani region daban nan ko ba shi ba?
Yes, sai suka ce kaman ba sata ba. Daga ba suka ce kaman an sata. Amma abubuwan da ke cikin na bai need, bai affect wannan registration na. Look at these people kuma with the CCTV cameras around ko ina.
Okay, so wannan daban ne da wanda kuka ce wai an sayar daga wani region?
Yes, wannan kuma daban ne.
Ah, okay.
So I mean, in all in now, registration ga ya fi su duba yadda ya kamata. Kasan NDC mun expose su kuma every day muna da total number da aka register.
So kuna challenge wannan sama da 251 thousand nan ko?
Yeah, No, instead of 20 19,000
There wasn't anyone just the segregation aka yi, but the bar graph, everything but my effort is correct.
Ka san abin da ake yi ne.
Let's say maybe Greater Accra instead of maybe Greater Accra, Ashanti Region, wanga ya record kaza, wanga ya record kaza. Segregation na ni mistake ya zo cikin, but the figures didn't
Haka nan suka yi mistake na suka ba Akufo the president.
Figures didn't change.
You see, sometimes ba Amire, Amire, Amire,
Ba yi komai an ba Akufo-Addo ba.
So
Amire, director of election mun nan.
You remember-
Na'am.
This serious allegation.
Omani Boama. Ina zuwa. Omane Boamah with his statement da issue na ya stated that kamar ba irin wanga minor errors da suka yi na that give Akufo-Addo 51 plus 51 plus
I will not take it domin kami a EC ya confirm e zo out ya clear.
na zo, na zo. Amire.
Akwai agent in kurin nan.
Amir, day one.
Wanne aikin su ya kamata su yi?
Day one, Anytime muka ka resist, day one na ana record. Day one ana record 19,267.
19,200.
70, day one. Across the nation. Sai su suka kawo kan abin ga website sun 25,000.
And then you, the NDC, kuka record 19,000.
Yes. So daga baya suka ce suka correct wannan error na. Just imagine from Yes.
That's like 6,000 plus. 6,000 voters.
Yes, suka admit kamar ba Yes, suka kara.
New entries.
The entries ba.
So oh, oh.
There was no entries on that.
You see, you see, You see that They admitted that there's an error and they correct the error.
It was just the figures didn't change. Go back and read.
You understand me? So Omane Boamah, thank God we have a very vigilant letter, being a director of election, Omani, Dr. Omane Boamah.
No.
Because ce musu kan ba in aka kare ma da kan suka kawo wannan abin ga day close of the day abin records na suna screenshot.
Report, no.
So Omani was able to screenshot and send back to them.
Ga Shepherd, where we acknowledge the errors did not compromise the integrity of the data.
Just imagine. Because of an kama kuna, because of an kama kuna.
That's the EC.
Ba wai an kama, ba wai an kama bane.
That's the EC.
Yes, the issue here is figures did not change.
No.
It's just the segregation.
But 26, 25,000,
So the figures didn't change. It's the same thing.
19,000, 25,000.
19,000, 25,000.
You can look at the one.
Can't understand.
The one.
Difference na cikin. That's like 6,000.
Yes, how can you do this?
Difference.
Me yasa zaki magana ne?
Gashi Ya Aje komi yayi. Everything is available for the public domain.
I'm correct. I'm correct. Because of the awareness na muka yi na, you see, Amir, kaga, you see, kar su yi wasa da hankalin mutane. We are very serious on this election. But to mind the foreigners kaza kaza, that one is not even non-starter. You understand me? Abin da ma su yi ne. An ba su kuɗi su yi aiki su ba mutanen Ghana. Wani abu kamar system ya je off, ba network ba network.
In human institution, Baka samu perfection. That's one thing you should know. Ka sani, it is the fact.
You see, wannan abu ya bari.
Ba wai kamar mai shi ya isa diligently aka yi wannan abu ba.
Because Why day one mun samu 19,000?
You get me? Amma da aka samu a whole constituency officer da ya park minors ya je register su, you are saying it's normal.
Amiri, Amir, Amir, Amiri, Amir.
It's normal for a whole constituency officer e kwashe yaran mutane without their parents' knowledge, e je register su to go in his favor.
Jami, Jami, Jami.
You didn't see anything wrong in that.
Jami na zo, Jami na zo, Jami na zo.
Aja Jamila, I'll come to you so that
Amir, Amir, ka sa abin da ni nake yi ba.
No.
In my studies as a communication student, being speaking for the party, ban support any wrongdoing, ban support wani abin da kasa ba ta so. You get me? In abin da kasa ba ta so, it's against the electoral process na anyone yayi na, it should go and face the law. In zai yanzu aka ga allegedly da kike for this, allegedly, because it's not proof entirely.
He was arrested.
It's not proof entirely, okay? Kamar ba this is what happened, because in an ce wani abu allegedly na, until proven by competent court of jurisdiction.
Haka ne.
You understand me? It is allegedly. Amma police sun kama shi ko saboda it's alleged kamar ya ke yara minor da biyar zai je register su. Yanzu mun identify kamar ba the whole EC, instead of 19,000, sun je sun sa 24,000. Is that okay? An kama su kuma sai suka oh, ina zuwa, ina zuwa.
Sun Correct ko ba su correct shi ba? Sun gyara ko ba su gyara ba? Shi Ghanaians ke son su sani.
Wannan muke ba su kaman ba this is what we did and give Akufo-Addo
It is a lie.
Jack Toronto 51 percent.
It is a lie.
You understand me?
Address Honorable, Honorable, kana ji?
Because Amiri, Amiri, Amiri.
Bari address shi da kyau sannan mu move on.
Amiri, Amiri, Amiri.
President Akufo-Addo.
Thank you.
Okay, that's okay.
President
Amiri, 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 kana jin ko?
Ah, bari ya faɗi ya address shi da kyau.
Ba mu taba yadda da mutane Electoral Commission gaba of their errors na, because kasan one error, it will take you to an kare kenan.
Honorable Jibril.
You understand?
So kana cewa kamar Honorable Jibril, kana nufi na national, kana nufin cewa waɗannan dabaru ne na Electoral Commission su taimaka, because ka tun ce kamar shi Bossman Asare kowa ya san asalinsa.
Yes. Oh yes.
Ka understand that?
And the fact, That's the fact. See, why I admit on that.
Aha, da ka ce kowa ya san asalinsa, in a nutshell kana nufin cewa waɗannan dabaru ne na Electoral Commission yanda za su samu su yi dabara cikin election su ba NPP, ko ba haka kake nufi?
Because
Ina faɗi haka domin NPP ya appoint ka tambaye shi kaman ba a lokacin Atta Mills da Mahama da ita matan ga Charlotte sai ta zama EC, su suka appoint ta, yasa sun appoint ta don ta yi musu dabara ne ko?
Mutum baka mutum baka iya kai wannan. You see, Amir, ka san ba.
Is that what he's telling Ghanaians?
Na Honorable.
In dai haka nan ne, then that's it.
Jami, Jami, Da safin kin doki irin life Umar kenan o, because you don't allow me to talk. Umar ba shi nan ma mun futa kana, amma yanzu kina yin su kamar irin na Umar da nake.
Now, Honorable, so that's the question.
Because when you are speaking, Yes.
Kana nufi isa dabara.
Yes, because kan Amir, from 19,000 to 25,000, one error kenan. When something is small, an ya yafe ma.
But I think we're in this country when they came, I think somewhere last week, suka ce kamar the errors nan ba zai abin ga yes, sun yi magana cewa errors in voter registration figures won't affect sanctity of our data. I think the EC sun zo sun yi wannan clarification.
You see, Amir, Amir,
Ce wai the errors in voter registration figures, figures, underlying figures, won't affect sanctity
Amir, Amir, we are Amir, we are mu muke cikin wanga business ga.
of our data. No.
Just imagine, because yanzu akan izan yanzu akan ce kamar wo branch na kamar, oh, okay, Iran Library, NDC ya samu kamar 15,000, okay, NPP ya samu kamar 3,000.
No.
So if you are not vigilant, ka yi careful ba, instead of 3,000 I yi 300,000, a kara zero, okay? So it is good kamar mun tun gane from day one. I'm saying kamar ba we are going to check eagle eyes on them. Kullum muna duba, muna monitor activities, because they are just there to do the bid of NPP, and this is work Ghanaians way.
So when Charlotte Osei was in office, she was there. You appointed her there to work for you.
The NDCs, right?
Amir Salot Osei.
Na'am.
Salot Osei ta declare results of electoral abin ga general election once, amma Jean Mensa ta declare more than five times.
Lies.
Ba taba gani ba cikin garin ga.
Karya ne, karya ne.
Amir, you are a media person.
Ah, ta declare five times.
Kariya, Kariya.
Was it the just ended one?
Yes, 2020 election.
No, no, they
Five times.
Yes.
declared five times. How possible?
Was it up to five times?
It wasn't.
Amir, To how many times ta declare?
How possible? How possible? And declare, and declare. So guda ta declare ma Ghanaians.
Yanzu ke ki gane.
Aka ajiye figures. You know it. Gashi ya ba kuje ko kaje court me kaje kace.
You see, Amir.
You went to court without evidence.
Amir.
Ba magana number go with go with your evidence.
Honorable Musa and declare more than once, yes. but I don't think it was up to five times.
Go with your evidence. If truly Ka feel kaman cheating ka, let your evidence speak for you.
Ajiya yanku na zo kanki insha Allah yanku.
Ta doki so nan.
Na zo kanki.
You see, so
She brother na
Yeah, so Honorable, I wanted you to make that point in there. Kama abin da kake nufi kenan cewa sun hada kai da NPP ne so za su yi da ba su ba NPP ne.
Because Already we know him.
So su ruin elections Is it in favor of the NPP?
Yes, we know him because Yes, from 19,000, 25,000 for day one. The errors are too much.
So, Haja, let me come to you, Shin Dubako, if you have a rebuttal, then we can move to magana da Sheikh Armiyau yayi game da Kukuom issue da ya faru, unfortunate incident na daga Kukuom. Ga wasu messages wurin nan where I don't think she knows what she's saying. I'm a Ghanaian, born in Kaolin. I moved to Nigeria to stay with my uncle. I speak pure Hausa, wato elective Hausa kenan. Does it mean I'm not a Ghanaian? Hajiya Wanga, I think this question is going to you. The person is saying that an haife shi daga Kaolin and also ya je Nigeria yana Hausa. In yayi Hausa baka gani wani trace in Ghana ma a cikinsa. But of course, ina gani cewa shi Ghanaian ne. Yes, and he's saying that from presentation in ki, submission in ki, some of them are not Ghanaians. Was that what you mean?
Yes, thank God he was able to know that he's from Kaole. And he being able to mention he's from Kaole, these people, they don't even know their hometowns.
But Hajiya,
So that's what I'm hitting on.
But this Bahaushe
Ah, but
Then how can you be there and you tell me you don't know where you hail from?
Bahaushe gan in yaje election registration center.
And you claim a Ghanaian. I'm not relying on the language, No.
In yaje registration center aka ce ma ina ya fito, ya ce na fito Kaolin, an ce Kaolin ba garin shi bane.
Ah, Ankara an haife shi wuri.
I hope you are aware of that.
Maybe iyayen wuri suka fito.
Oh, ba muna gani an ce ba Kaolin ba garin ka bane.
Do you know, for him to be able to state kamar ya fito town Kaolin na accept he's a Ghanaian.
Shi yasa ake Tamale Salaga Na.
Ba in ka zo kai mini Hausa, ka zo ka ci ba Hausa na nake hit on it ba.
Tamale Salaga.
Ka ce mini garin ka Tamale Salaga. Don Allah, in Ghana ga na muke da shi Tamale Salaga.
Honorable honorable wai ba ki take time kin abin gan shi da kyau ba.
Ba wani gari haka nan.
Maybe man shi from Salaga, Baba shi from Tamale.
Man shi
It's a Tamale Salaga.
Oh yes.
Anyway.
Then which one you can choose? Then
No.
Let me move on. Wannan kuma wai I'm Rashid from Dodowa. Maestro and NDC best party. Okay, that's from Rashid daga Dodowa. Legacy Saidu, where Amir, there's no improvement in the erratic power supply. Haja didn't say the truth and she must apologize.
To
Yes, for that. Okay. Haja, wai ba wani improvement.
There is, domin ni unguwana jiya kan ga an doki wuta bai jima na wutan ya kuma zo.
Wannan improvement na.
I understand. Eh, da in so in je off wani 1 hour, 2 hours, then je off 12 hours. Wani ne ke so mu gaskiya, let's not politicize anything.
Wannan kuma ya ce
Let's tell the truth a bit. Mu yi gaskiya da juna.
Honorable, I think personally, they anyway from side now from last month is what from last month they that this week in this week is better than last month.
There is improvement. Yes.
But not better than previously.
There is.
Kin gane ko har yanzu dai muna kana ya funshi.
Amma ya yi goma.
Ana amma ya fi last month.
There is improvement.
Yes,
Ya da ka ce shi there is improvement.
Amir, Amir, Amir,
Now, Honorable.
So he doesn't know what he's saying
Amir,
Now, Honorable.
over there.
The NDC zai fita power.
No.
Mun solve.
Ba ka solve ba don Allah,
So I'm talking about that solution I'm talking about that solution.
Ba ka solve ba.
Okay, so wannan kuma this is Rashid again, NPP are bad people. Oh, about Rashid.
Some of us for the gaskiya yi. They are very bad.
Ku ni number one.
Very bad, very bad, very bad,
Ku kuna da propaganda secretary.
Wait, wait, if you be a I understand.
Very, very bad, very,
So Legacy said the way Ghana allows dual citizenship and dual citizens can vote in Ghanaian elections. Okay, wannan shi Ina ko quote kan wannan issue nan da batun dual citizenship nan, can vote in Ghanaian elections. However, there are some restrictions. Okay, dual citizens cannot hold certain public offices such as ambassador, high commissioner, or chief justice. Dual citizens must meet specific qualifications to contest for membership in parliament. Dual citizens are not allowed to vote in elections if they owe allegiance to another country. Ghana has implemented the Representation of the People's Amendment Act to allow Ghanaians abroad to vote. The Electoral Commission has been ordered to register eligible Ghanaian citizens living abroad and enable them to vote in elections. In summary, Ghana permits dual citizenship and allow dual citizens to vote, but with some restrictions. The country has not has also taken steps to enable Ghanaians living abroad to exercise their right to vote. Assalamu alaikum. Please, why is it that elections has become war in Ghana? I'm Abdullahi from Accra. I think he's referring to the Kukum issue now. Good morning, Mr. Amir. Good morning. I'm very happy for your program. But do you know something? I swear to Almighty Allah, the NPP cannot rule this country seriously. It's only NDC that can rule this country. I'm praying that NPP should not come to power again and again because all they feed us with is lies. And Masoud from Kasoa Domeabra. Okay, so ra'ayin Ghanaians masu kallon mu kuma kenan. So Hajiya, so on the issue nan kina da wani rebuttal, and then we move to issue na Sheikh Armiyahu.
Oh, it is in his right direction, the AE advice Ghanaians come on, we should desist from it because just that J register.
So On the issue of sorry, on the issue of the, no, not Sheikh Armiyahu, dual citizenship and citizens with dual citizenship can vote.
Sheikh Armiyahu.
Ko ba haka ba? Yes. Okay. So move on now.
He has clearly stated it. Ka gani, and you have jurisdiction whilst you are having the dual citizenship.
So Gabin ga duka dual citizenship.
Amma
Honorable, ina abin ga is it I said not coming
It's a process. Yau, yankuri.
Na NDC na.
No, Shi yanzu aka
Yau bayan tashi. Let's call a spade a spade and not a spoon.
Ya denounce citizenship.
Kana ji.
Ya denounce Canadian citizenship.
Yes.
Okay.
Don't she ya contest for election and he has to do that.
He has to do that.
That's what the law stated.
Amma she kun ce kamar bai denounce ba, shi yasa ne aka zo aka
Lokacin nan wai bai denounce ba. Don kamu deviate don Allah.
Because because of COVID.
Kaga kaman ba I cannot just get down here.
COVID bai je kam certificate is ready.
Eh?
Okay, sai COVID ya zo, you can't travel.
Kagan kaman ba yanzu ga da muke nan ban yan tashi in je Nigeria.
Na.
Eh, saboda na zo Nigeria maybe being it one month, 2 months or one year.
Na.
That's the registration. Shan ce saboda yanzu I'm ina reside wurin nan, I've made my mind to reside there. Na do automatically na kai na dual citizen of Nigeria.
No,
Ghana da Nigeria. It's a process.
It's a process, yes.
Yes. Waɗanda da nike ce na they've not undergone any process.
Oh, you mean that ba su observe the due process da ya kamata su
Thank you. Thank you da ka yi a acknowledging ka kaman ba yes, Mr. Amir, ke kana riƙe da dual citizenship, maybe Nigeria da Ghana. Uh-uh, but that's not what I meant. So now they are just an zo no ana yi an ji an kawo
You mean they are citizens of Niger and they are not Ghanaians.
ba su wani processing. Ehe.
Okay.
Amma sai sun kira Salaga da Tamale.
A'a. Wai zana musu.
See,
You are master of the you are master of the eight.
No.
Amir, akwai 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 wani su mutane, whether the person is a Ghanaian or not Ghanaians, wuna na Ghanaian ma daga before the panel kaza wani suna da jittery, suna jin tsoro.
Right, so, honorable, No.
Wani ya ce kamar za ni register, amma ni manganu na sai tambaya ne shine ban so, amma I want you to write even, I mean, you see, sometimes ba Ina zuwa irin gem ta da kan ba wurin suna nan ba su gane hometown su kaza kaza.
Mun san akwai waɗannan.
I mean, Nace ina zuwa wannan yake ba mamaki, Amir.
Subhanallah. Allah, Maestro.
Amir.
Kamar
Amir, ai ana zo ne program, lori wani ya tare wani, ana kira lorin nan masha Allah bai sani ba.
A ba hankali shi
A wannan ba hankalin shi, mun san wannan.
Amin.
Da attention.
Ka san muna da yara ƙanana da kaje school class 2, class 3, myself, the first thing myself nan ba ka fita cikin Your hometown. I come from she mention sunan shi.
Yanzu aka Kina da digital address in kanki?
Ka tambaye ni 054, eh, bari in fara ma GT-054-7074, digital address in gidana kenan.
GT, eh?
Yes, dash 054.
GT, eh?
Yes, dash 054 dash 7074.
70 Okay.
74.
Honorable, me da ka da shi?
Adenta Sakora.
Okay.
Honorable, me da ka da shi?
Because sometimes these people can lie. So that's so trick.
Ina sai je check Adenta Sakora.
I mean, so in actual fact, kasan they should be very serious. Kagan in dai akwai serious issue with the Electoral Commission, with the register. Kasan register na shi zai ge da mu 2024. If there's a problem that I can raise alarm, they think minor errors will not affect everything, because in the day one kind mistake, day two quick mistake, then what are we expecting? What are we to see in coming days? So we are telling them, is that all the political parties are very vigilant, okay?
No.
Whether minor or foreigners, it is about the polling agents to be very vigilant.
No.
A gane kamar ba wanga mutum ga is not Ghanaian, wanga bai kai 8 years ba. Amma mind you, wannan ya kawo diyan shi, you may look at maybe the body, the size of the body, amma mai shi ya wuce ma 18 years. So we should be very careful. Saboda shi aka zo a zo da guarantor system, ko kai da kake guarantee mutum na ka san kamar ya kai ni o, because the law will catch up with you. In ka je ka guarantee wanda bai kai ba, law will catch up with you. Isa masu guarantor nan da should be very careful, because ka guarantee wanda ya zama foreigner ko wanda bai kai ba. Amma if you know very well wanga Ghanaian ne, wanga ya kai 8 years, you can go ahead and do that. Electoral Commission, muna duban ku yadda ya kamata. You can't escape. You got it in 2016, you got it in 2020, 2024, you don't ba ku ya ku same shi haka nan. Ghanaians won't change.
Me aka got in 2016 and 2020?
Because you keep on changing figures. You keep on changing figures.
But you have party agents there. Wani figures ake change?
No, Ina batun the general election o.
Na fi idan figures ya kai
Ya kai wurin nan, Amir, you are a media person.
how do they even call it?
It is on record kaman ba Jean Mensa ta kira results more than four or five times.
It is a lie.
It is on record. Ina faɗi wa.
You are hitting on Jean Mensah because she was appointed by the NPP government.
She's a returning officer. She's a returning officer.
I'm coming.
No,
So is it? Are you implying to
Yeah, of the national election.
Yes.
Ghanaians that it is the same thing that you appointed Charlotte Mensah, you appointed her to work for you?
Kazan Amir, muna kan program ga, muna educate mutane o.
Abin da kake gwada kenan. If that's what you mean.
Mun samu Dr. Afari-Gyan ya declare results once. Is that okay? Mun samu Charlotte Osei ta declare results one. Amma mun samu Jean Mensa ta declare results more than four or five times.
It is a lie.
And that's on record.
It is a lie. What record? Prove it.
But Alhaji,
No, if you have the data, just prove it.
If there's no, if there's problem somewhere regarding figures da sauransu, ai maybe ya kamata mai shi ya zo ya gyara, don ba ta zo ta gyara kuma kun ce kaman there's a problem and ba zo an gyara ba.
America, We don't, kazan ba wasa da election results.
So akwai corrections ko?
Especially returning officer za declare president.
We are not in election. This is about the voter registration.
Wannan zai build the process na kenan.
No. You are making a mistake here. In ka ce mini kamar election, we are not yet in.
Is
Is it not process?
We know it is a process.
Chair, it's the same chair.
Yes, but we are now registering. We are not yet in.
Doing registration. We are going into another election.
Exactly.
Can you understand?
Exactly.
And then we all know that ana registration nan saboda election.
Election is a process.
Because The main brain behind it, so the other eligible Ghanaians here to vote, kuma to have a credible voter register.
Because now we have Ghana card. We don't use the voters ID for anything.
Yes.
I said now we have Ghana card. The voters ID na ba komi da shi dai.
Oh, yana aiki.
Oh, ko.
Oh, yana aiki, voters card na aiki.
Ina?
In da ka guarantor suna use biyu nan duka, Ghana card and the voters card.
The voters card.
Yeah.
But But you can't use only the Ghana card, the voters card.
Yana aiki. Oh, yana aiki. Both, duka na aiki.
Shi dai Ghana. Nace you can't use even the voters ID da kanshi ma da Ghana card ake yi ko?
Kaga in da ka guarantor ma wani na, it entails a lot. Domin shi brother ne ci gabe faɗi na. In you should help responsible for anything.
But I mean, like, aside from that, kin san, aside from that, na, Almost komai dai da Ghana card yanzu ake. Saboda shi nake ce kamar voters ID na ana acquire ne specifically to vote. Kin understand?
Yeah.
So So this is an
Oh, yeah.
Kare.
incident da yake yana lead to election.
Ya kare, finish.
Ka understand? So maybe ina link biyu nan.
I mean, kind of on track still. Ko ba gane magana na ba. Exactly.
Because Amire, finally on conclude on that.
Yes, so that we move to the next abin in just 10 minutes, please.
What we want them to do.
We have no time.
In dai sun saka kaman ba political parties, we are very serious. In an raise wani alarm with regards to registration, because if you not get the fundamental before the election, we have a problem. Process nan kenan. Political parties muna wuri muna agent, if there's alarm aka raise musu, they should go back and do it. Amma su tuna cewa kaman ba they will not get it like yadda suka sami su 2020. They will not get that way. We are very serious. Election Election ga anything, because mu muka yi kamar mun damu da batun irin wani sakaci su abubuwan nan.
And we are more than serious. Kun so aggressive.
Na zo, na zo, na zo.
Use the right word.
NPP, they don't anything muka raise about Electoral Commission, ba ruwansu, because lokacin da muka ce kamar ba mu yadda a ce ba use indelible ink ba, NPP was very quiet. Muka ce musu kamar we need a guarantor system, NPP was very quiet, because ba kowa ke da Ghana Card ba. You understand me? They are very quiet. Komi aka yi da Electoral Commission na, they will even come to your defense, kamar they are the PROs for the Electoral Commission.
Imagine this.
You understand me? So
how can NPP be the PRO of Electoral Commission?
Because Komi suka yi- komi suka yi wurin ku na daidai ne.
Electoral Commission be the PRO.
Electoral Commission is Electoral Commission.
Mr. Amin, Electoral Commission be the PRO.
Suna da shi.
You see- You see, you see, you see, you see.
Suna da communicators.
Oh, it saddens my heart. If brother na ya zama na
Because anytime at all ake batun su NPP were happy.
deceive public. Why are we happy?
Because just example, sister na Jami na zo nan ina yin kaman try and get the video in playback.
Why are we happy?
Jem wai tana ta fi gwamma a kai da registration daga district office.
Thank you, because your people, you the NDCs are
Justify what the issue
Amir, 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 yanzu akan gaba you don't consider economic hardship yadda damuwa yake cikin gari.
known for pulling in foreigners, registering foreigners. Is that the topic? Is that the topic, Mr.
No,
Honorable, wai Wai ku kuna register foreigners?
Is that the topic? I want you to hit on your constituency executive registering minors.
wani proof.
Eh?
Ba ta wani proof.
Hit on it.
Okay.
Hit on it.
Wai an zo da Nigerians like
Oh, ni, I've been to court. I've been to court. I've challenged more than five cases. 2020. And your people were making no, they couldn't show up.
Electoral something district.
I will not challenge you and think that I will remain at the polling station. I'll go to the court. Isi call you na
Batun secretary na take yi na, it is not, it is alleged until to prove.
That one is alleged until proof.
But wai an register yaran five da abubuwan nan, it is alleged as at now until proven by competent court of jurisdiction.
until
You understand me? So we should remember alleged, alleged, alleged. Amma abin da ke cikin ni, finally, I want to, ina son ga mu kowa kamar mu je mu register Ghanaians, mu register mutane su ke 18.
No.
Nothing will change, insha Allah. NPP is going, whether I limited registration, whether ko menene, NPP is going, because any rational Ghanaian wanda ke Ghana as at now ya je vote ma NPP. It is very serious. As at now, wani ya je vote ma NPP with abin da damuwan da ke cikin garin ga duka, kowane kuka, nobody is happy.
Even UK, sakaran jiya, just this past Sunday, UK da ya zama da prime minister shi, what happened? UK o, duniyan ga duka sun kuɗin su ke the more valuable are crying.
So, Batun
And we are learning from them when it comes to governance.
Amir,
And what are you, why are you deceiving the public?
Amir, Amir, to be honest Amir, Jem, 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 yadda ka bada example.
Wani gari yayi okay. Everybody, because of the worldwide crisis. Kowa na try adjust yanzu.
Yadda ka example Batun UK ba, na ji daɗi da kawo to UK ga. Amir,
Kai magana sai ka bari ni man land.
Aka kawo flight yanzu akan ga. The problem da ke kawo batun UK ga. A ce to jami oh, na zuwa.
Eh, a'a, ina zuwa. Bari land, bari land.
Sai tambaye question.
Ina son ka san kaman ba. Yi magana da kake yi na is worldwide crisis. Ka ji abin da suna ke faɗi. It is worldwide crisis. Yanzu mutane ke adjust. Ake fita cikin kaɗan kaɗan. Ban ce kaman Ghana ya yi better, ya fi su. Amma su, we Africa ya learn democracy, we learn from them. Su suka introduce muna democracy. Isa wani abu duka muna dokan su as example. Ka gani ko?
Are you done?
But I'm not saying kaman Ghana is hell, peace, komi hallelujah. Amma there are certain things in the His Excellency yayi gari na ya fi mu ce alhamdulillah, mun gode ma wanga. Na ce duba, small, just 14 years girl da ta je SHS 1. Na faɗi ma the last time.
Wani is SSL na?
Ta ce wai mankɔ school a nka menim sɛ ei Nana Addo ɔyɛ adeɛ saa. Hyɛ na agye tana ce da kakanta o, hyɛ kakanta ta ce ɛdɛn na Nana ayɛ? Hyɛ ta ce wai Hwɛ, oil a ɔmo de brɛ ne ɛmo sisi ɛne books ne nyinaa yɛde ama yɛ free, nso ɔmo mma yɛ aduane pa wɔ hɔ. Ɛna mesi sɛ wɔn nipa so ne ne ban hyɛ na nima na sa baki an kawo muku ɛmo bɛn na yɛde brɛ mu wei lele rice ne Cindy hyɛ na te wokɔ school wɔ wedi lele rice da wei sister Jemi mi ndi ɛmo ne stew da de bi ɛmo ne nkwan tin tomatoes na wosi yɛde maa mo no ɛkɔ he? Oil 50 wei na yɛde brɛ mu no, gallons no ɛkɔ he? Including even uniform da aka ba yaran nan, wai kaki ya bace. Human nature, in ba mu bar wannan life ba, mutum nawa ya kwashe da ja sere an baya ba yara, a dafa ba yara da ja sere.
Shi ki bari a kai wannan issue nan kuma court.
Ka gani ko? Isa mu da kanmu, life mu, in ba mu bari ba, mun continue to suffer as a country.
Jami,
You do this and blame Nana Addo.
Are you done? Are you done? Are you done?
Eh? You do this and blame Nana Addo.
President Kufuor.
Duba, wani na ya bude pompi. Sometimes na wuce na gani shan shake kaina. Pipe ya ba. Duba, ruwan na zuba. Prrr. Don ba shi da biya ba, memfa ho. Wonfa ho. When the bills come, then you begin to cry. You are wasting it.
Fundamental are weak.
Ka gani ko?
Head na ya rot.
So mu da kanmu nan, ya fi mu gyara zaman mu.
Yeah, they don't even come.
Mu gyara zaman mu.
Da Ghana
Ka understand?
They don't come. They don't come.
Muna zambata kanmu.
Jem, Jem, na gan you said a lot.
Mu bari.
Abin da ke cikin ba, Amir.
Na'am.
Ka san NPP na da wani lifestyle. In ana batun wani abun da ya kamata su ji su gyara, sai suna compare da other countries. Okay? With whatever abin da example ta ba batun UK ga. Jama'a, aka aje miki UK yau da Ghana, ina za ki je?
Aka aje ma UK da Ghana, na da ka te.
No, ke kawo sai nake.
Aka aje ma UK da Ghana, na da ka je. Aka aje ma UK da Ghana, na da ka te.
Na'am.
Answer to now.
Ina son yayi magana, ya advice parent kaman yi hankuri iyaye na. Eran da muke cikin ga, ku ji kaman ba eran da da yi wasa ba ne. In kai mistake don kana son NPP ko kana son NDC gidan ranka, ka bari aka yi ma karya, ka doki diyanka 15 years, ka je ka register shi, ya samu 18, you should know ka dame diyanka gobe. Domin da ka register, ya zo ya register, sunan shi ya zo daban, age ya yi daban, in sunan the same. So I'm urging on parents to desist from allowing their wards to be brainwashed.
Are we done?
Yeah, time mu ya kai.
Esa su yi hankuri, exercise da ake yin ga, ka su bari a doki yaran su da ba su samu 18 years ba. Domin kai mistake ka bari aka doki diyanka aka je aka register, in da ka zo ka yi wani abu gobe da ya diyanka ya dibiya hannun shi pe kan digital na no, ya gwada kama a ya tun register.
Digital man.
An kama ka, ka bata lamarin ka, sai dai ka je ka sake documents ka komi. Wuri ba ka samu wannan lokaci da kudin da da ka yi da wannan ababai. Isa ina rokan yayenmu, ka ku bari wani party ya lure ku, ku doki yaran ku minors, in aka ce minors below 18, ku je kuna register su, bai da kyau. It goes for everybody. We should desist from it. It will not help us as a nation in moving forward. May Allah bless us all and be with us.
I mean, my last words ni on this registration issue shine ni, whatever be the case, ni ban support any wrongdoing. Abin da doka ya ke ya hana, ya fi kowa ya yi take time on that. In dai you are not qualified, don't go. Okay? Because in dai za ka rush ka ce kamar ba zan je in register ne saboda in vote in cire NPP ni, don jira lokacin ya kai ka samu 18 ko kika samu 18 ka je ka register. Sakiya nan da shi ya zo da ikon Allah. Dan rush kamar saboda gari manki ba ta yi ta sai gishiri ko tankwa ko abin ga wani, zan je risan cire mutanen gani. Don't rush. Saki yana zuwa. There's no two ways about that, because in ka je centers nan, firan mutane ma tell clearly kamar people are ready to take these people out of the power. They are ready. They are very ready. Hey, because yanzu aka One NDC time you can buy yogurt 1 cedi, yanzu wai 3 cedi.
It's a lie.
You understand? So they compare. People are discerning. Mutane sun waye. So ku desist on that. Jira ka samu 18 ko 19, ka je ka register. Don't rush. Sakiyan da shi yana zo da ikon Allah, because yanzu akan ga Jamila ma, she's ready to go to UK than even their ruling party.
Dubai.
Upon all the problems.
Wace ma da shi UK?
Yes, I mean, kuma, let's just settle this matter.
Ina da freedom na nan.
Because okay, Jem ta so the dispute. Wanga babban platform ne. NDC, Vice President Bawumia, maybe she's happy I call him Vice President Bawumia, ya faɗi on Joy News kamar ba even John Mahama ya end Dumsor, you shouldn't give him credit because he caused it. The video is all there on Joy TV. Okay, bayan wannan kuma NPP wai sun samu electricity even with excess capacity. Inherited.
Lies. Wanga kariya kake yi o.
It is on parliamentary Hansard. Kuma abin ga 2000 and 2017, abin ga State of Nation Address, it is there. Sun inherit power with excess capacity.
Kariya kake yi.
Okay, so yanzu aka ga the problem that we have today is financial.
It's a lie.
Ba su da kuɗi su biya yan mutanen da suke ba mu wutar lantarkin nan. Saboda shi muke problem ga sun ci komi, ba komi cikin gari, kashin ma babu, sun ci nama da kashin duka babu. So in all in It is time, it is time.
So na mutum nan.
Ina muku kashi, it is time. Don't listen to their lies, because baban su ma da kanshi ma mate ya je daga Bunu, an tambaye shi kaman ba kace ka restore teachers training allowance, nurses, yaran matan na wai alwa yau ba biyan bo. It's a word to a wise.
Yankuri, ina so yi ma mutane sa magana su bar register minors.
Okay, I think
Kuma
ya advice.
Ina son ya sani da ikon Allah Bawumia ya set record nan. We will make history in this country.
Ki da zaki UK.
We are going to break the Insha Allah.
Ki da zaki UK. Ki da zaki UK.
The digital mind.
Ki da zaki UK.
Ina son Bawumia o.
Ki da zaki UK.
Ina son Bawumia in ya zai zama nan shi na yin kaman bai so.
Hajiya Jamila da kuma Alhaji Jibril Mashu, thank you so much da safin ga ba mu mun delve into the Kukum issue ne na and
The man is not truthful. Bai for the gaskiya.
Akwai wasu messages da suka zo. Wannan ya ce, Rashid from Ramatown yake ce, "Where all Ghanaians want is change. Let Mahama come and continue." I think he's talking about John Dramani Mahama. This guy is talking about wannan ya ce wai from Mystic Wonder inside Nsawam. Yes, where the orchestration by the Jean Mensa led EC to disenfranchise and subvert some legible Ghanaian voters will not work. The EC should know that if you go and sleep with an itching anus, you will surely wake up with a smelly fingers. Never again to the insensitive nation wreckers. That's from Mystic Wonder daga Nsawam. Rashid from Ramatown, where NPP is not a good party to follow. Our economy completely poor. Go NPP, come back, Mahama, NDC. I greet Maestro. Okay. Rashid daga Ramatown, wena gaisuwa Alhaji Maestro. Right, so wasu messages da muka samu kenan. Har yanzu dai dole ji maluma wai kulli makani maqal. Wai yanayin da aka kasance a cikin shi za ta tauna ko ba haka ba. Since issue na registration na shi ke tafiya, kasan kama discussions mu da dama zai center akan wannan, but na so da mu duba batun issue na Kukuom har ya lead to the arrest of shi Collins Dauda da makamancin su. NDC sun fito sun yi magana, NPP sun yi magana, but unfortunately ba lokaci and it's time for sports. So shin ce thank you so much, Alhaji Jibril Maestro da kuma Hajiya Jamila Isaka, Madina constituency kenan da kuma Ayawaso North constituency. Hajiya, an kin je ina gaida Robert Lamptey, kai ma ka je ina gaida Yusuf Jaja na.
Allah ya da Bawumia da Robert nasara ya zama nasu insha Allah.
Next week ta zo ko ta je UK?
Na isa an kin je ina gaida Bawumia da Robert Lamptey Ukunkom, kai ma ina gaida Honorable Yusuf Jaja da John Dramani Mahama. Yes, dukan suna to ko a su duka suna to ko.
Yeah, to nan ne ya je ya fara cikin ruwan nan kenan.
I know we are ce mai wai 20 24 hours economy man ba ganka, amma wanda ka ce shi su ku gashi na Campaign ko ina day and night.
Building Ghana to ya yi.
Ya yi te, ya je more than four times yana
Ya je na. Ah, ina son tambaye ka, wani Mahama daban ke zuwa ko dai in biya
Masu kallo, yanzu ina ga inda za mu dasa aya kenan akan political discussion, shi dai ranar Thursday kuma insha Allah on the political discussion. Yan sports kuma za su zo su kasance da ni ko za su karu a kaina mu duba harkokin sports na yau da kullum a watan duniyar wasanni. Ku dakace mu.
Borrows and hospitals, them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them and girls them barbecues.